من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ne yammaci na 16 ne ko 17, 17 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba mun ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 11, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qawmun min qaumin, har zuwa faɗin ta'ala wa man lam yakun fa ulaika humuz zalimun. Yau kuma za mu tashi faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhann, wa nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm, lalle wani ɓangare na zato yakan zama laifi, yakan zama zunubi. Wala tajassasu, sannan ku daina yin bincike, ku daina ƙoƙarin binciko laifin junanku. Kuma wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya rinka yi da sashi, kada ku yi da junanku. A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta, shin ɗaya daga cikin ku zai so ya ci naman ɗan uwansa yana mutu? Fa karihtumuhu, lalle za ku ki haka. Wattaqullah, da aka tsare dokokin Allah. Inna Allah tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala tawwabun mai yawan karɓar tuba ne, sannan kuma rahim mai jin kai ne ga bayinsa. Wannan aya ta sun faɗa mana ka'idoji na zaman tare, irin yadda ayoyin jiya suka yi da suratul hujurat kusan abin da suka sake tsari na zamantakewar jama'a tsakanin da junan. Allah ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, wa nisanci da yawa daga cikin zato, illa ba'd adh-dhanni ism, domin wani sashi na zato yakan zama cewa zunubi ne. To abin da ake nufi da zato a nan, irin wanda ake umartar mu cewa mu nisance shi, shi ne zato bi ma'ana at-tuhuma, zato na tuhuma. Haka kawai in fassara maganganunka da ayyukanka ba yadda kake ba. Haka kawai in tuhumce ka da cewa kai mashayi ne bayan a zahiri babu abin da ke gaskata wannan tuhumar tawa. In tuhumce ka da cewa ai kai mazinaci ne ko ke mazinaciya ce bayan a zahiri ba mu da abin da ke gaskata wannan tuhumar tawa. Shi ne ijtanibu kathiran min adh-dhann, wato zato wanda ya ƙunshi tuhuma. Kalawa wani laifin da bai ji ba bai gani ba, jinginawa wancan laifin da bata ji ba bata gani ba, shine Allah madaukakin sarki ya umarci mu cewa mu tafi. Ya kuma ƙara da cewa inna ba'da dhanni ithmun, lalle wani sashi na zato laifi ne. Wato kenan zato ya tafi kashi biyu tunda an ce inna ba'da dhanni ithm, to hunaka ba'd al-akhar ghayr ithm. In dai wani sashi na zato ya zama laifi, to ɗaya sashin ba zai zama laifi ne. Da nan ne shine malamai ke cewa zato irin wanda ke zama laifi shi ne zaton da ka gina shi ba a kan wani kwakwaran dalili ba. An gane ko? Dukkan zaton da ka gina shi ba a kan wani kwakwaran dalili ba, kai ne ka ɗan uwanka musulmi da laifi ko wata musulma da laifi, to irin wannan shi ne zato wanda yake da laifi. Amma dukkan zaton da alamu sun bayyana, ina ka ta fahimta, sai kai zato dangane da alamar da ta bayyana gare ka a zahiri, sai kan zaci cewa wane yana kaza, To irin wannan zaton bai zama zunubi ba. Alal misali, mutum ya keɓanta da matar da ba ta shi ba a wurin da babu kowa sai su, baya yiwuwa wani ya gansu ko ya san me suke ciki tsawon wani lokaci ko ma ta kwana tare da shi, wato a fito da safe kaga ba za ka iya gaskata cewa sun yi ne ba zina, tunda ba ka da shaidu guda huɗu. To amma lalle wannan mutum ya buɗe ma ƙofa na kamuna na masa zaton ya yi zina. Sai dai kai ba za ka yi ganganci ba ne da cewa wani ya yi zina, sai za ka je gaba alƙali za ka kawo da kuma sai da nan guda huɗu kowa sai ya zanto ganau ne ba yau ba, ma'ana ya gansu iri da mutu irin yadda turmi ke shiga cikin tafarya, irin yadda tafarya ke shiga cikin turmi, to sannan ne zai ba da shaida. Amma idan aka yi suka ce wallahi mu da sauran su mun ga sun shiga ɗaki ɗaya sun kulle, mun ga ta kwana ɗakin sa, mun ga ta kwana a shagon sa, ai mun ga ta wuri kaza, zato muke yi, to sai alƙali ya kama sai musu bulala 80 80. Bayan an musu bulala 80 80 nan gaba sun ba da shaida ba za a karɓa ba, sannan kuma wurin su fasikai. An gane ku? والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، hukuncin farko kenan bulala 80. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا، hukuncin na biyu kenan kada ka rubuce da wa ulaika humul fasiqun, sannan sunan su fasiqun. Ba yanda za a yi su daga wannan illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. To sai Allah ya ce illal ladina tabu, wannan ko gaskiyar da aka yi in sun tuba ba za mu bulala kamar da kenan, sun tuba mu bulala kamar in dai shi wanda aka jefa da gunan ya je ya kai kara, tuba ta amfani tsakanin su da Allah, amma bulala kamar sai yi. An gane ku? Amma magana wala ta kabaru lahum shahadatan abadan sun da sun tuba sai a ƙyale su. Wa ulaika hum fasiqun sun da sun tuba wannan kuma ya ɗaukan, amma bulala tamanin ko sun tuba sai an yi musu. Abin da nake so in kai gare shi ne zato dai iri biyu ne. Akwai zato wanda ka gina bisa ga waɗansu alamu da suka bayyana gare ka, mutum ya ke kanta da wuta, a mutum ya wuce yana warin giya, ba ka gani da kofin barasa ba amma ya wuce yana warin giya, ba abin da za a ka nuna na mutum ya yi ya ga giya. An gane ku? To saboda haka irin wannan zaton mutum ba ya laifi dan yayi, domin shi wanda aka yi wa mutum ne ya buɗe ƙofa har sai masa wani. Amma dukkan zaton da ba wata ƙofa da zaka iya wa mutum shi idan kai to shi ne inda babu zan ismi. Sai kenan. Na biyu kuma a cikin sashi na zato akwai zato ba da ake gina hukunce hukunce a kai, domin gaba ɗaya galibin ahkamin fiqhiyya hukunce hukunce da ake gina su kan zato. Ma'ana nassi ya zo kan wata matsala sananniya, sai yanzu wani abu ya faru kuma yanzu an riga an yanke wahayi, sai mu kalli wannan abin da nassi ya sauka ya haramta shi a da, sai mu ga yana da kamanceceniya da wani abin da ya faru a yau, sai mu ce to na yau din hukuncin ku ɗaya da wancan ta fuskar haram, duk da nassi bai zo kansa ba. Yanzu da awar mu cewa ya shafi wannan abin na yau, da awa ce bisa ga yaƙini ko bisa ga zato? Bisa ga zato. Wato kaga babu kiyasi gaba ɗaya zato ne. An gane ko? Shi yasa a cikin nan zato wanda ake yi a babin kiyasi sunansa ilimi, ba daidai yake da zato mai ma'anar shakka ba, ba daidai yake da zato mai ma'anar tuhuma ba, zato ne wanda yake sunansa ilimi. Da Ubangiji ta ala ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akum al-mu'minatu muhajiratun famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna illun lahum wa la hum yahilluna lahun wa atuhum ma anfaqu wa la junaha alaykum fi aya ta ce ya ku waɗanda suka yi imani idan mummune sun zo muku, mata mummune muhajira suna masu hijira, sun baro garinsu, sun baro mazansu, sun don saboda suna da awar sun yi imani, sai suka zo wajen su suna masu hijira, famta ino wanda to su musu jarabawa don ku gane eh da gaske ne mummunan ne. Sai Allah ce Allahu a'lamu bi imanihim. Wannan jumla ce itirafiyya. Ko da sun yi musu jarabawa ne, Allah ya fi ku sanin cewa sun yi imani da gaske ko kuma. To idan kuka musu jarabawa, ma'ana sai a jarrabe su su faɗi kalmar shahada a ji, a sa su yi sallah a gani, a sa su yi azumi, a jarrabe su waɗansu al'amura na cikin musulunci, in an ga suna yin shi ne ya zama ba su sun zama mummune. In an ga sun ƙi fa, ya zama ƙarya suke kenan. To sai Allah ce fa in alimtumuhunna mu'minat, in kun samu tabbas ta fuskar ilimi cewa su mummunai ne, fa la tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku mai da su wajen kafirai. To abin tambaya a nan gurin, ya za ka samu tabbas ɗin cewa su mummunai ne?
Ilimi ne kake yaƙini ko zato ne mai rinjaye? Zato ne mai rinjaye. Da suka furta kalmar shahada, da suka yi aikin zahiri, da suka yi azumi, da suka yi sallah, suka yi ayyukan musulunci, sai wannan ta sa ya rinjaya a cikin zaton ka cewa har zuci haka. A ba ka ne ka zuciyar ka buɗa ka ga imani a ciki, kana da ikon ka buɗa ka gani. Wannan ayyuka na zahiri su suka sa sai rinjaye da zaton cewa a zuci ma haka. Wannan zaton da kai mai rinjaye, sai Allah ya sa masa suna ilimi. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tadkhuluhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahum. To haka galibi ahkam na fiqh suke kiran su ahkamu zanniya, saboda an gina su ne kuma bisa ga kiyasi ko bisa ga zato mai rinjaye ko duk abin da za ka faɗa dai zato mai rinjaye. Shi yasa ake ba dukkan zato ne ke zama laifi ba. Idan mun fahimci wannan, sai mu gane kuskuren waɗansu daga cikin masu fassara mu da idan an ja musu ayar za su kuma sun ya ce inna ba'd zanni ism. Ai zato ko yaya yake zunubi. Ai wani fashi na zato ma ko yaya yake ma zai zunubi. Kaga ba dukkan zato ne ke zama zunubi. Sannan wannan zai gane muna rashin gaskiyar hadisin da yake gudana a bakunan mutane da suke cewa azzannu zambun walau kana haqqan. Wai zato zunubi ne ko da ya zama gaske. Ba wannan hadisi. Dandanan hadisin bai dace da larabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ne na ƙasar Hausa ko alama wannan ba hadisi ba. Kun fahimci wannan? Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu katiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Sai kuma Allah ya ce wala tajassasu, wala tajassasu, ku daina binciko labarin ɗan uwan. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin sahih Muslim daga Abu Hurairah, ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith wa la tahassasu wa la tajassasu wa la tanajashu wa la tahasadu wa la tabaghadu wa la tadabaru. Al'amura guda nawa? Shida. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Faɗin manzo Allah cewa iyyakum wa dhanna, ku kiyayi zato. Wani irin zato ke nufi? Zato da ma'anar tuhuma, zato da ma'anar tuhuma, zato wanda ba abin da zai iya gaskata shi, ba alamomin da suka jagorance su yi. Fa inna dhanna akdhabul hadith. Yace domin zato shine mafi ƙaryar labari. Ma'ana duk mai gina labari akan zato zai zama takakken magana. Zato kake ka bani sai dai ka dolar, zato kake ka bani sai dai ka dolar, to mutum zai zama makarci kenan, kamata ya ka guji didi. Sai kuma da Allah ce wala tahassus, a nan kuma aya ta ce wala tajassus. To a can ma da manzo Allah ce wala tahassus, sai kuma ya sake cewa wala tajassus. Kaga akwai at-tahassus, akwai kuma at-tajassus. To shi abin da ake nufi da at-tajassus in ji su malaman shine nemo labarin abin da aka koye maka. Ba a son ka sani aka koye, kai kuma ka ce sai ka binciko. Shi yasa ake kiran ɗan sandan ciki a larabci jasus ko ɗan leƙen asiri jasus min at-tajassus, wanda yake ƙoƙarin sanin abin da aka koye maka. To wannan tajassus din haramun ne cikin shari'a. Amma at-tahaffuz wato shine binciken labarin ta hanyar mutane. Wai na ga wanda ya kaza gaske ne, wai na ga wanda ta yi kaza gaske ne, wai kaza da kaza. Kana neman labarin da nufin ka samu burin ɗan uwanka, ka samu kasawa ɗan uwanka, to kake lalle sai ka binciko labarin. To kaga at-tahassus koyi maka ake yi, at-tajassus kenan. At-tahassus kuma ba za ba a koyi maka shi, amma za ka tuna cikin mutane. To duka kowanne manzon Allah ya karfi wala tahassus, kar ku rinka tambayar labarai da za su zanto munana game da ƴan uwanku. Wala tajassus, kar ku rinka binciken ƴan uwanku ba su yi laifi a zahiri ba, kuna tsammanin suna son suna laifi a ɓoye, ku ce sai kun binciko kun gano. Abin da ya bayyana na zahiri sai ka gina hukunci a kai, abin da ya tsoro ka ƙyale bawa da Ubangiji, ka ƙyale mutum shi da Allah. In yayi dan Allah, Allah ya sani kuma zai masa sakamako. Kai ko za ka gina ne bisa ga zahiri. Ina ba za mu fahimta. Shi yasa lokacin Umar dan Khattab ya bai ta fitila a wani gida da daddare, ya rinka jin hayaniya da alamar ɗayan giya ne a gidan suke kan barasa. Yake da Abdurrahman bin Auf, mu je gidansa mu ga me ke faruwa. Kuma zuwa gidan sai da gida a kulle. Sai yake mu kare ƙofa mana. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce haba amirul mu'minin, ai Allah ya ce da mu wala je. In abu ya bayyana ga zahiri sai, amma yanzu muna da kan karnat, in mu kare ƙofa ko muka je muka tarar ba karnat ne zani. Saboda haka sai Umar dan Khattab ya juya sai suka tafi su ci gaba.
Ba haka ba a son ka je kana bin ɗan uwanka sai ka binciko laifinka. Ga waɗansu hadisi guda biyu na rubuto mana. Hadisi na farko daga Abu Barza al-Aslami, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashara man amana bi lisani wa lam yadkhul al-iman qalbahu la taghtabu al-muslimin. Ya ku taron waɗanda suka yi imani da harshe, imani bai shiga zukatansu ba, ku daina yin gibar ƴan uwanku musulmi. Wala tattabi'u awratihim, kada ku bibiyi al'aurar, kar ku rinka leƙen su sai kun binciko laifin su, kar ku rinka yin kwanto sai kun gano kasawa. Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu. Domin duk wanda yake gigin bin al'aurar ɗan uwansa, to yake sai ya gano laifinsa, ya ɓoye nan, ya leƙa ta nan gurin, ya buɗe wannan wanda ya leƙa ta kan ya gani ake yi. Duk wanda ke ƙoƙarin wannan tatabba Allahu auratahu, shi kuma Allah zai ga al'aurarsa. Wa man tatabba Allahu auratahu, dukkan wanda ya bibiyi al'aurarsa kuwa ya fudahu, to sai Allah ya masa fallasa walau fi jawfi baiti, ko da a cikin tsakiyar gidansa. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Ahmad a cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal. Hadisi na biyu daga Abdullah dan Umar yayi kama da wannan, yake ya ma'ashara man aslama bi lisanihi. A can ya ce ya ma'ashara man amana bi lisanihi, nan kuma man aslama bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbuhu wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi, imani bai riga da zuciyarsa ba. Manzo Allah ce la tu'zul muslimina, kar ku cutar da yan uwanku musulmi. Shine faɗawa yin wani aiki ko yin wani zance ko wata magana da za ta kusa ta ɗan uwanka, kar kai haka. Wala tu'ayyiruhum, kar ku aibata su. Wato bayyana da al'auran, bayyana da laifin. Kadara ko da mutum yana da laifi a ɓoye, ba wanda ya sani tsakanin kai ubangijinsa, kai sai ka ga laifin nasa, haramun ne ka ci gaba da yaɗa wa mutane. Sai dai kai da shi ka je kai masa nasiha, wani kaza da kaza da kuke yi ɗin nan fa bai dace ba, wanda kaza da kaza da kuke yi ɗin nan fa bai dace ba. Domin lokacin da kaje kana yaɗa mutane, ka ba wannan labari, ka ba wancan labari, hakan zai sa wani ya daina? Ba zai sa wani ya daina ba. Sannan kuma ragowar mutuncin da ya rage masa a wurin mutane kuma ka riga ka zubar masa da shi gaba ɗaya. Idan ya fahimci kuma yanzu baya da mutunci a wajen mutane, dan sun gane wani abin da yake ya koyi yanzu ya fito fili, to sai ya zama ya daina duk inda yana ya koyi yanzu ba zai zama fili ka gaba shi. Taimaka kai jama'a ta gyaru ko ka taimaka ta ƙara lalacewa. Amma in kuka bin shi wani kana da kima, wanda kuna da kima kina da mutunci, bai kamata kai kaza ba, bai kamata ki kaza ba, ai sai yadda kake da kima da matsayi bai kamata ma a ce irin ka yayi kaza ba. Sai mutum ya ji eh haka ne lalle ka ni kuma iri na bai kamata in yi kaza ba. To wannan zai sa ya daina, kai ka huta shi ya huta, al'umma ta huta. Amma idan ka je ka faɗa wancan, ka faɗa wancan, shi kuma labari yadda yake, yayin da in na zo na faɗa ma sai da labari, in ya tashi faɗa ba kalmomin da na faɗa ba ne zai faɗa, zai yi amfani da wasu kalmomi na kansa da zai gudun labarin. A cikin wannan kalmomin a ƙara samun ƙarin ma'ana da ƙarin bayani ɗoriya da abin da na faɗa. To kuma in ya faɗa wa wancan zai faɗa haka, shi ma in ya faɗa wa wancan zai faɗa haka ne. Kafin labarin ya je wurin mutum na 10 ko na 15, an riga an fitar da shi daga cikin fasalinsa, an yi masa sharhi, dogon sharhi, an yi masa tafsiri da ƙarin bayani wanda mai laifin bai ba. To kaga an shiga cikin haƙƙin shi ne laifin kanta. Suwa suka shiga haƙƙin sa? Marwaita labari. Wani shi samar ba suke cewa wa ma aratul akhbar illa ruwatuha. Ba mai cutar da labari a duniya sai marwaitin sa. In dai bai tsaya ya haddace bai kafa da cikin kalmomi ba, sai ya ƙara ba wata kalma da ba ta cikin bayani, kuma ya ƙara wata kalma da ba ta cikin bayani. Daga nan gurin har labarin ya je kan wurin makiyinka, shi kuma da ba kilo yake jira da su jawo bau, ya ɗauki allura ya mai ta galma haka kawai dan saboda ya tsare ka. Gaba ɗaya sai ga Allah da rayuwar mutum. To da ƙarshe sai ga cewa tunda wannan shine matsayi na a cikin al'umma, to kuma wa mutum ne yanzu ko ma in ma ko me yi amfani, tunda in na kuma ma za a gane da zai ya kan zai kawo masa haka, zuciya za ta kawo masa haka, abin da da sai ya koyi ya koyi kafin ya yi, yanzu zai fito fili. Ina fatan kun da kyau. Manzo Allah ce la tattabi'u awratihim fa innahum man tatabba awrata akhihi al-muslim. Dukkan wanda ya bibici al'aurat dan uwansa musulmi, ya tatabba'i Allahu awratahu, Allah zai bibici al'aurarsa. Wa man tatabba Allahu awratahu, dukkan wanda Allah ya bibici al'aurarsa, ya fadahu walau fi baiti rahli, sai Allah ya kai masa fallasa ko da a cikin Tsakiyar unguwarsu ne, walau fi jofi ra'ayi, ko da a tsakiyar unguwarsu ne, ko da tsakiyar gidansa. To da haka manzo Allah ya ce wala ta'assasu, ya kuma ce wala tajassasu. Cikin hadisin sai kuma ce wala tanajashu, kada ku yi abin da ake kira annajshu. Menene annajshu? A babin kasuwanci, wa huwa an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha. Dan kuri wanda za su fara farashin haja bayan da ya za su. Kai ne ka zo kana sai littafin nan ₦500, shi ne littafin ya ce 1000, sai ka tsaya ₦500, sai wani ɗan kori daga nesa, shi ba sai zai ba, sai zo ce malam ka san 900, shi ko mai littafin shi ya albarka kala dai ai su dubu biyu ne don faɗa ba zan rage komai ba. To kaga 930, to da 40 da 45, daga nan gurin sai ya tafiya ka. Amfanin ka ga wani ya zo ya saya 900 da wani abu ba a sayar maka ba, kai ka fara saya 800. To shi ne sai a yaudare ka. In har kana buƙatar hajar kuma babu ita a kasuwa sai a wajen wannan, sai ka ƙara wani abu tunda ya tsaya 945 da sai ba sai ka ƙara ₦5 za a kai maka 900. To kaga an bugi hancin ka kenan. Alhalin abin ana sayar da shi kila 600 ne. Abin da in kasuwa ke cewa dukan hanci, yau ya ja jinin wani, yau kan kasuwa ta yi kyau. Yan kori ke ne shine manzo Allah ce wala tanadi. Shine wani malamin masu mun ke cewa wai ciniki in gizo mai kan turuwa. A Hausar fasara ta yi nisa da yawa, ita ko fasara ya kamata ta kusa. Wala tanadi, kar ku kara farashin kaya alhali ba sai za ku ba, da nufin cutar da ɗan uwanku. Wannan shine ma'anarsa. Wala tanadi, kar ku yi kari akan farashin kaya, kar ka yi kai sama da farashin kaya a kasuwa. Ku daina wa junan ku hasada. Abinda ake nufi da hasada kuma shine tamanni zawali ni'matul ghayr. Kai burin ni'imar da Allah ya ba wani ina ba ya neme shi rasa. Dukiyar wani ina ba ta ragu ko ta kare gaba ɗaya. Wani da yake da mukami ina ma a ƙwace mukamin. Wani da yake da matsayi ina ma matsayin sa ya ragu cikin jama'a. Wani da ya samu promotion ina ma kuma a ce an kore shi. Ina ma a rubuta masa na kwayari a taka masa kayan ɗinsa. Wanda da suka samu matsayi kaza ina ma ta rasa kaza. Wannan shine hasada. Tamanni zawali ni'matul ghayr. Allah ya ni'imta wani dan uwanka musulmi da wata ni'ima, ko kuma kana jin haushin dan me ya samu wannan ni'ima. Kuɗi ne, ilimi ne, matsayi ne cikin jama'a, karbuwa ne cikin jama'a, mukami ne, sarauta ce, kowane irin abu ɗan uwanka musulmi ya samu ya zato za ka rinka jin haushi, to wannan shine ake kira da suna hasada. Kuma lokacin da kake jin haushin ba da shi kake ba, da Ubangiji a fakaice kai da kasanta. Allah ne ya yi rabon, yake na nuka kan na bai da muka da wani a yayin duniya. Ya ba wancan ilimi, ya ba wancan kuɗi, ya ba wancan ƴaƴa, ya ba wancan kyawun halitta, ya ba wancan farin jini, ya ba wancan kaza. Kai sai ka zo ka ce ya Allah dan me kai kaza? Wato protest kake wajen Allah, ihtijaj. Kana ihtijaj, wato ka hau kujerar naki, me yasa Allah ya kaza? Shi ne fa mai hasada yake. To a yau ka ga wannan kasara ta mamaye mutane. Ita ce a tsakanin ɗan kasuwa, ita ce a tsakanin ɗan siyasa, ita ce a tsakanin malamai, ita ce tsakanin maza da mata, hasada ce da ke tsakanin ma'aikatan gwamnati. Kuna tare da ɗan uwanka ba ka son samu promotion dan me? Kuna tare da ɗan uwanka ba ka son wani alheri sami ko mun ɗan kanta kana jin haushin sa. Kana tare da ɗan uwanka ba ka son ya samu mukami. Kana tare da ɗan uwanka ba ka son ya samu karbuwa ko ya samu farin jini cikin jama'a, in ɗan siyasa ne ko wani abu ne. To wannan shi da abin da ke kira da suna hasada. Duk mai yin wannan ya tabbatar yana aikata ɗaya daga cikin kaba'ira, yana aikata ɗaya daga cikin manyan-manyan laifuka. An gane ku? Kuma inda hasada wato ainihin take da illa, tana ɗaya daga cikin sako da aka fara saɓawa Allah ne. Domin ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam ɗin nan hasada ce ta sa ya kashe ɗan uwansa. Su guda biyun su suka gabatar da sadaka, fa tuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Ɗayan Allah ya karɓi sadakarsa saboda ya fitar daga cikin dukiya mai kyau sannan bai haɗinci ba. Ɗayan Allah ya karɓa saboda ya fitar daga cikin dukiya mara kyau ya yi haɗinci. To sai wanda aka karɓi dukiyarsa din ya samu ɗaukaka kenan, wanda ba a karɓa ba ya zanto ƙasa. A madadin ya zama wancan ya aka karɓi dukiyarsa, aka karɓi sadakarsa da ibadarsa, ni ma in ya karɓa, kawai sai ce la aqtulanna. Sai na kashe ka tunda dai ka fi matsayi, sai na ga bayan ka. Yau aka dukiya za ta ce sai ta ga bayan dukiya. Haka abokin takara zai ce sai ya ga bayan abokin takara.
Haka abokin aiki a ofis, haka ɗan kasuwa tsakanin su da juna, wannan na ƙoƙarin sai ya ga bayan wani. Ko da bai faɗa ba lisanu maqalihi, laqad qala hadhi lisani hali. Lisanul hal ɗinsa ya nuna cewa da aka tulanna Allah kuma yake sa shi kuma dai yake fara inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yake Allah na karɓa ne daga wajen masu takawa, da kai takawa da hanka. In kai za ka shimfiɗa hanka dan ka kashe ni, ni ba zan shimfiɗa hannuna dan in kashe ka ba. Sai wannan ke nuna idan mai hasada ya yi maka hasada, yake ƙoƙarin wani abu da ka samu ka rasa, kai kuma kar kai masa hasada, dan sai kai ka ba'ira shi ma yake ba'ira. Sai kai ƙoƙarin cewa ya daina, kar kai ƙoƙarin mayar da masa. Kuma matuƙar ka ƙyale al'amari a hannun Allah, ya da san da Allah zai bayar ya nemi shawararka. Yanzu kuma ya baka wani ke maka hasada, idan Allah zai kare ka kuma sai ya nemi shawararka. In ka ce bari in kare da kaina daga wasu mun hasada, sai Allah ya ƙyale ka su sai ka yawa sai sun ga bayan ka. Amma in ka ƙyale su ka mai da al'amarin ka zuwa ga Ubangiji, shi kenan fa sai shi ka huwa Allahu huwa samiul alim. Duk wanda ake wa hasada, ko ɗan kasuwa, ko ma'aikaci, ko malami, ko mace ko namiji, kar ya ce zai mai da matsayi ga bakin masa hasada. Ya halatta in sun kana tarko ka gano ka kauce wa tarkon, kar ka faɗa. Amma bai halatta ba kuma ka sana tarko don ka kama. Kar ka mai da matsayi dangane da aikin ka. Wala ta haka. Haka manzo Allah bai karku yi hasada da juna. Sai kuma ya ce wala tadabaru. At-tadabur an yuli kullu wahidin minkum dubarahu li akhihi. Sai ka kowane ɗaya zai juya ɗan uwansa baya. Ya zanto kuna gaba kenan ba ka magana. Ba ka ga miciji kai da wani bayan shi musulmi ne ko musulmi. Ba ka shiri kai da wani bayan ita musulma ce ko. Ba ka shiri kai da wani da su wani. At-tadabur sunan haramun ne ita gaba. Gaba haramun. Rashin yin magana da juna haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba shi halatta musulmi ya kawo da cewa ɗan uwansa musulmi suna gamuwa da juna ba sa magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi a ranar kowace Alhamis da kowace mako ana auna ayyukan bayi a dube su a bujuro da su, wanda ya yi kaza, wanda ta yi kaza a wannan mako. Sai Ubangiji ta'ala ya ce a gafarta wa kowane mummuni mace ko namiji, sai masu gaba guda biyu za a ce a dakatar da ayyukan su ma kar a yi gaggawar karɓa sai sun yi. Mai gaba tsakanin da kishiyarsa, mai gaba tsakanin da makwabcinsa, mai gaba tsakanin da abokin aikinsa, tsakanin da makwabcinsa, ga zamfar kasuwarsa ga tashi, tsakanin da abokin sana'arsa, shi makanike ne kai makanike, shi tela ne kai tela, dukkan waɗansu masu gaba da juna za a ce ayyukansu ba za a karɓa ba sai sun yi sulhu. Haka manzo Allah ya faɗa. Ku kaga abin da ya ga hadari. Idan ka rubuta a ta mutu a wannan matsayin ne za ka ita shari'a ba ce dole sai ka yi mu'amala tsakaninka da wani ba, amma kuma ka haramta muku yin gaba. Ma iya haɗuwa mu gaisa, tana lafiya ina lafiya. Wani abin farin ciki ya same ka, in je in taya ka murna. Abin bakin ciki ya same ka, in jajirta maka. Yadda na faɗa harshe, Ubangiji ya ga har zuciya ta haka. Amma ba ce dole ne sai ka zama abokina ba. Ba ce dole ne sai na sa ka cikin harkokin gidana ba, ko kai ka sa ka cikin naka. Amma gaisuwa ta musulunci, zumunci na musulunci wanda a iya yi da kowa kenan. Yanzu nan gurin tun muna haɗuwa kan biyar Allah, mu tsaya mu yi karatu, mu yi sallah tare, kowa za a gaisa da juna, amma za a ce dole sai wani ya yi abokin wani, sai ya bar tilas ka ba. Abota ko ciki ɗaya aka fito, mutane su biyar ciki ɗaya, sai ka ga wani ya fahimta juna da wani sama da tsakanin su da wani. To ballantana kuma waɗanda uwa da uba ba su haɗa ba, ballantana wanda kila yare bai haɗa ba, gari bai haɗa ba, ai ba za a tilasta ka a ce dole sai ka zama sun ka kai da wani. Amma dai abin da ake so ya zanto ba ka gaba da juna. Ba wanda zai ce tsakanin ku da kishiyar ku sai kun zanto kamar ɗan juma da ɗan jummai, kamar uwa ɗaya uba ɗaya, kamar Hassan da Husaini, kamar ɗan tagwaye. Amma dai abin da shari'a ta haramta muku shi ne ku ce za ku yi gaba. Wallahi duk waɗanda suke gaba wai don shi, duk waɗanda suke gaba wai dan sana'a ta haɗa, to su tabbatar cewa suna yin abin da zai nesanta su daga rahmar Ubangiji. Allah tsare mu. Sai manzo Allah ya kuma wala tababu. Ku daina yin abin da za ku fusatar da juna da gangan, ko kuma ku daina ƙin juna da gangan. Ƙin juna ɗin nan haramun ne, da rinka jin dan uwanka musulmi har ko ba tare da ya maka komai ba. To ku duba wannan ka'idojin zaman tare. Wannan ba ita ce shari'ar musulunci, kuma wannan su ne dokokinta, kuma wannan su ne sakin layin da ke cikinta, ko in ce miƙe layin da ke cikinta, don ba sakin layi cikin shari'a ko ba haka ba. Wannan shine miƙe layi ɗin, shine Siratul Mustaqim da Ubangiji ta'ala ya tsara mana ta hanyar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Kada sashin ku yi gibar sashi, kada ka yi da ɗan uwanka musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta giba. Sai daga cikin sahabbai ya tambaye shi, ya ce yanzu laifin da na faɗa, idan wanda na faɗa laifin yana da shi na zama giba, ka duk da haka ne sunan ka giba. Manzo Allah ce idan abin da ka faɗa laifin ka ne sunan ka giba, amma idan abin da ka faɗa an yi rashin sa'a ma ba laifin ka ba ne, yanzu sunan ka buhutan, laifin ka ya fi giba girma, dan kai masa ke kira ke jama'a ta bayyana giba wal buhutan, wato kai giba tare da buhutan haka da juna. Allah tsare mu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lama fihi mai an yakula lama fihi maitan. Ubangiji ta'ala zai nuna da mana giba sai ya sabunta daga mai yi da ɗan uwansa musulmi, wanda take yi da ƴar uwarsa musulma, matsayin kowane ɗaya daga cikin su kamar ka zo ka samu ɗan uwanka musulmi ya mutu ka rinka yankan naman sa kana. Yasa ce ayuhibbu ahadukum an yakula lama fihi maitan, yadda yanku zai so ya samu ɗan uwansa yana dutse, ba wanda zai so haka, ko an ba da hanka ko ba a ba da hanka. To Allah ce fakarintumu damirin na koma zuwa ga cin naman dan uwa, aklu lahmu akhika maitan, sai kuka kyamaci cin naman dan uwanku lokacin da yake cikin wato ainihin wato a matsayin sa na mutum, to haka yake ku kyamaci wannan ko ku kyamaci giba ko fakarintumu damir ya kasance ya dubu ila giba, sai ka kyamaci kai ai maka giba, to idan haka ne kai ma ka kyamaci kuma kai wa wani. Duka dai a kowanne waɗansu malaman masu kace lafazin fakarintumu jumla ce kabariya, amma ma'anar ta insha, jumla ce wanda karintumu fi limadi, amma ma'anar ta fakrahu, ku kyamaci wannan abin, fakrahu ku kyamace shi wato giba din, ko kuma fakrahu ku kyamaci dan uwanku ainihin naman dan uwanku, da sai ma'anar ta suna komawa ɗaya. Wattaqu Allah, ku tsare dokokin Allah, inna Allah tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala tawwab ne mai yawan karɓar tuba, sannan rahim mai jin kai gaba Allah.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mun halitte ku daga namiji da kuma ta mace, ma'ana asalin halittar mu gaba ɗaya daga namijin ne, sannan kuma shi namijin aka halittu matarsa daga jikinsa, sannan kuma daga su biyun ne gaba ɗaya aka halitte mu nan gurin gaba ɗaya mu. Da Allah ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. Ubangiji ta'ala ya samar da mu daga Annabi Adam alaihi salam, wanda daga jikinsa ne aka halitta wato ainihin matarsa Hawwa, daga su biyun ne kuma Ubangiji ya daidaita halitta ya yaɗa su akan kasa, maza da mataye masu yawa, da fararen fata da baƙaƙen fata da yan Afirka da Asiya da Turai, gaba ɗaya dai ba wanda ya tsara wani ta hanyar asali. Asalin kowa Annabi Adam, asalin kowa Hawwa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban, sai muka mai da ku zanto al'umma daban-daban, wa qaba'ila da kabilu daban-daban, li ta'arafu, domin ku samu sabo da juna, ku samu sanayya da juna. Inna akramakum inda Allahi atqakum, lalle mafi ɗaukakan cikin ku, mafi tsadar cikin ku a wurin Allah, atqakum shine wanda yake ku takawa, wanda yake ku tsare dokar Allah. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah ta'ala alim ne, masani ne, sannan kuma kabir mai ba da labari ne dangane da abin da bai. Wannan aya tana nuna kiran musulunci kira ne ga gaba ɗaya, tunda an ce ya ayyuhan nas, ba ce ba ya ayyuhal arab, ya ku musulmi, ba ce ba ya ayyuhal bid, ya ku taron farare, ko ya ayyuhal sud, ya ku taron bakakin fata. A annas bi sifatihim al-insaniyya, mutane da siffar ta mutuntaka, mutane da siffar ta dan adam, Allah ke kiran su ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Shu'ub jam'i ne na sha'ab, Sha'ab kuma shine al'umma. Idan ka ga an ce al'umma, taron jama'a da ƙarƙashin sa akwai kabilu daban-daban. Kamar Najeriya sha'ab, Nijar, Kamaru, dukkan ko ina sha'ab ne. Kowane sha'ab daga cikin sha'abu Najeriya ko sha'abu Kamaru, ƙarƙashin sa kuma akwai ne kabilu daban-daban. Sai ya ja'alnakum shu'uban, mun mai da ku zanto al'ummomi wa qaba'ila da kuma kabilu ƙarƙashin kowace al'umma. Li ta'aruf. Wannan ginin yadda Laraba su kenan, akwai sha'ab, sannan kuma akwai kabila, sannan kuma akwai imara, sannan kuma akwai batan, sannan akwai fakhid, sannan akwai fasila. Allah ya ce wa fasilatu allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Alqur'ani ya kawo uku ne kadai, amma sauran uku akwai su a larabci sai dai su zo cikin alqur'ani ba. Da shu'ub da qaba'il da fasila, wanda bai zo ba imara da kuma fakhid da kuma batan, wanda dukkan su rabe-rabe ne a cikin kabila ɗaya. Domin kabila babbar kabilar kenan, kamar kabilar Kanuri ko kabilar Hausa ko kabila ta Fulani. A ƙarshe kuma cikin ta kuma sai an samu rabe-rabe na cikin gida, da bambanci tsakanin Bahaushen Kano da Bahaushen Zaria da Bahaushen Sokoto da na Damagaram da na Daura da na Katsina. Kamar yadda bambanci tsakanin wato babbar da ke nan wurin da wanda yake dama da wanda yake wuri kaza, a samu wannan bambanci bambanci. Kamar yadda bambanci tsakanin Fulani Yola da na Gombe da kuma na cikin Kamaru da na Sierra Leone da na wurare. To wannan kaga wato ƙarƙashin kabila ɗaya sai a samu amari rabe-raben cikin gida. Karkashin kowace imara kuma sai a samu afkar, ƙarƙashin kowane fakhir sai a samu butun, ƙarƙashin kowane fatan kuma a samu fasa'il, wato fasilatul lati. Dukkan waɗannan hikimomi ne da Allah ya saka mu, ya raba mu, ya tsara ba don komai ba ne ta arab, don ku gane cewa inna akramakum inda Allahi atqakum. Da wanda ya danganci zuwa ga jihar kaza, al'umma kaza, ko kabila kaza, ko famis kaza, ko fasila kaza, da fari da bakin, ba a nan ne ake gane wanda ya fi kima ba. Inna akramakum inda Allah, mafi kimar cikin ku a wurin Allah atqakum, wanda ya fi kusa da dokokin Allah. Ba wanda za a ba shi matsayi a cikin addinin nan kawai don saboda kabilarsa, a ce shi dan kabila kaza ne, da haka ya zama mutumin kirki. Ya bayyana a tarihi an ta manzon Allah ya fito cikin Qurayshawa, amma Abu Lahab da ya fito cikin Qurayshawa da bai yi imani da manzon Allah ba, sai aka saukar masa da sura shi kadai, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu habbalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Qurayshiyancinsa, larabcinsa, farin fatarsa, dangantakarsa da kusancinsa da manzon Allah bai yi ba ta komai wajen da bai yi imani. Nan take ga Salman al-Farisi, ba Farisi ba Balarabe ba, ga Bilal bakin fata ne dan Afirka ilimi, amma manzo Allah ya ce da Bilal, me kake yi an yi motsin takalmin ka cikin aljanna? Hadisin yana cikin Bukhari. Yake ka'idar shi ne ban taɓa yin tsarki ba a wani lokaci na dare ko rana in ƙyale ya haka sai na bauta wa Allah da wannan tsarki. Duk lokacin da zan bukaci shiga ban taki don kawai ko wani abu, to ba na bari in yi tsarki haka doka sai na yi ibada. Manzo Allah ce dan haka na ji motsin takalman ka a gabana cikin aljanna. Bakin fata ne. Ka duba yadda addinin musulunci, ka duba yadda shari'a take. To irin wannan saƙon ya kamata mu isarwa waɗanda ba musulmi ba, saboda kuskuren da ake shi ne waɗanda ba musulmi ba kullum suna fassarar addinin ne a cikin maganganun mu da ayyukan mu. Maganganun mu da ayyukan mu yau da gobe da muke a harkar gwamnati, a siyasa da kasuwanci, su ne fashin baki da fassarar musulunci a wurin wanda ba musulmi ba na nan da to kaga a cikin waɗannan maganganu na da ayyukan mu na kasuwanci da aikin gwamnati da menene, kurakurai masu yawa suna nan kan wanda ba musulmi ba zai ɗauka wannan kuskuren, tun da wanda ya sunansa Ibrahim, tun da sunansa Musa, tun da sunansa Yaqub, tun da sunansa Isma'il ko Ahmad, a ce wanda ya yi wannan kuskuren musulunci ne ya aikata, musulunci ne ya yi wannan, wanda ko ba musulunci ne sai. Saboda haka ya kamata waɗanda duk ba musulmi ba muna kiran su ga cewa kar su yi wa musulunci hukunci ta hanyar aikin wani ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmai da ya musu mu'amala su ɗauki fassarar musulunci a cikin maganganunsa ko ayyukansa. Su yi ƙoƙarin koyon musulunci ta hanyar littafin da addini ya sauka. Mun tabbatar cewa akwai da dama daga cikin musulmai da suke aikata kurakurai bisa son rai. Mun tabbatar cewa akwai da dama daga cikin musulmai da suke aikata kurakurai bisa jahilci. To da wanda ya kan jahilci da wanda ya kan son rai, ba wanda ake ke zama hujja cikin musulunci. Ku sani cewa Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum. Kowace irin kabila ta fito daga cikin ta, ko mun kaskancin ta, in kai imani kai aiki na gari a wurin Allah, sai Allah ya fi ƙauna saboda wani bakurai. Inna akramakum inda Allah atqakum.
Inna Allah alimun khabir, lalle Allah ta'ala alimun masani ne, sannan kuma khabirun mai ba da labarin ne gaba da mun mutane ke sai ke.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah ce qalat al-a'rab amanna. Al-a'rab dan ila kalmar al-a'rabi wanda tana nufin mazaunin karkara, ba wai sai ga larabi ba, dukkan wani mazaunin karkara ana kiransa al-a'rabi, kamar da jam'in sa shine al-a'rab. Qalat al-a'rab amanna, waɗansu mazauna karkara sun zo suka ce amanna, sun yi imani. Sai Allah ce kul, sai da su lam tu'minu, har yanzu ba ku yi imani ba, walakin sai dai kulu aslamna, kamata ya ce mun shiga musulunci. Amma shiga musulunci daban, dacewa da daraja ta imani kuma shine samun yaqini doriya akan al-islam ke. Wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum, yanzu imani bai riga ya shiga cikin zukatan. To wannan aya malamai sun yi saɓani a kai. Na farko dai menene al-islam, na biyu kuma menene al-iman? Lafazin al-islam a ma'anarsa ta larabci miƙa wuya, amma a ma'anarsa ta harshen shari'a musulunci shine al-istislamu ila Allah bi tauhid, al-istislamu ila Allah bi tauhid wal inqiyad lahu bis sa'a wal khulus min ash-shirk. Wato tsantsar miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗai kai, yadda da ɗayantaka ta cewa shi sai yake kallin tal a ɓangaren rububiyya, halitta da kulawa da halitta ɗin, shi ɗaya yake kallin tal a ɓangaren uluhiyya, cancantar abota masa, shi kaɗai yake ta fuskar sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa na kamala, ba mai suna irin nashi, ba mai sifa irin tashi, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kaɗai yake subhanahu wa ta'ala. Yadda da shi ta wannan fuska, kaɗai ta shi a rububiyya, kaɗai ta shi a uluhiyya, kaɗai ta shi ta fuskar sunaye da sifofi. Wannan shine ake kira wato ainihin musulunci, al-islamu ila Allah bi tauhid. Sannan wal inqiyad lahu bi ta'a, sai kuma kai masa da'a bayan ka kaɗai ta. Dan kaɗai ta ba ta da amfani in ba da'a, dole kuma sai ka yi da'a. Sannan kuma wal khulus min ash-shirk, dole sai ka rabu da shirka. Ba ka yi shirka dukkan nau'in shirka, karama da babba, domin shirka tana sassabe tauhidin mutum. Ko babu yadda za a yi imani ya cika har sai wanda ya zanto baya shirka. Dan Allah sai wa man yakfur bi taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wannan shine al-islam. Sai kuma al-iman. Al-iman a larabci at-tasdiq, gaskata. Wa ma anta mu'minin lana walau kunna sadiqin. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladina amanu minkum. Hada iman lughawi bima'ana at-tasdiq, gaskata. Daga nan sai iman da ma'anarsa ta shari'a, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Shine tasdiqun bil janan, ko kace iqraru bil janan, wa i'tirafun bil lisan, wa amalun bil arkan. Zuciyarka ta yarda da yanzu Ubangiji, bakin ka ya furta, ayyukan ka ne da gobe. Wato da shi imani daraja ce ɗoriya akan musulunci. Za ka ƙara fahimtar haka idan kuka lura da hadisin Jibril wanda ya sa mutum ya rawaito. Malaika Jibril ya ce da manzo Allah a duniya da Islam, sai manzo Allah ya zana ababai guda biyar: kalmar shahada da sallah da azumi da zakka da aikin hajji. Sai kuma ya ce a duniya da iman, sai manzo Allah ya zana al'amura guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara. To a nan gudan abin da za ka fahimta idan ka lura abin da manzo Allah ya fassara musulunci da shi, ayyuka ne na zahiri wanda ido ke gani. Da in kai kalmar shahada za mu ji sauti, in kana sallah za mu ga kai kawo ɗinka cikin ruku'i da sujada, haka in kana wato ainihin aikin hajji za a gane. Sai ya fassara musulunci Da ayyukan zahiri su ne musulunci. Amma a wajen imani sai ya fassara imani da ayyukan batini su ne imani. Yadda da mala'iku, yadda da littattafai, yadda da kaza kaza, ya za a samu tabbacin wannan? Abu ne wanda Ubangiji da Allah ke fara sanin sa kafin kowa, kuma shine ke sanin sa da sharhin sa da bayanin sa da gaskiyar abin ko rashin gaskiya sama da kowa. Da haka kenan al-islam shine al-a'mal zahira, al-iman shine al-a'mal batina, ko ba haka ba? Kuma al-islam ita ce darajar duniya, al-iman arfa'u darajatan min al-islam. Shi imani darajar tana sama da darajar imani. To idan kun gane wannan sai mu sake da ayar. Qalat al-a'rabu amanna. Larabawan kauye ko mazauna karkara ne suka zo suka ce da manzon Allah mun yi imani. Sai Allah ce kul ka ce da su lam tu'minu, ba ku yi imani, walakin qulu aslamna. Sai dai kawai ku ce mun yi musulunci. To nan da yake lam tu'minu, wani irin imani ya kore musu? Imani a ma'anarsa ta lugar larabci ko imani a ma'anarsa ta shari'a? Ubangiji ta ya kore musu imani ne a ma'anarsa ta shari'a. Lam tu'minu, ku yi imani ba, walakin qulu aslamna. Sai dai abin da ya kamata ku ce aslamna, mun yi islam. To a nan gurin wani islam din? Islam a ma'anarsa ta shari'a ko islam a ma'anarsa ta lugar larabci? Domin islam a ma'anarsa ta lugar larabci mun miƙa wuya, amma a zuci ba haka ba ne. Dan dai kar a gane, dan mu kare dukiyoyin, dan mu kare jinin, dan kar a yaƙe mu, aslamna, mun yi faranta. Ina ba za mu fahimta. To sai waɗansu malamai suka fassara ta da cewa abin da ake nufi da walakin qulu aslamna, ba ku yi imani ba, kamata ya ce mun yi faranta. Sai ya zanto waɗanda aya suke magana a kansu kan al'arabu ɗin nan ne wanda muka faɗa jiya. Da Allah ta ce amanna, sai Allah ya saukar da wahayi ya ce a'a, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Haka wadansu malamai suka fassara cewa al-islam da ke nan gurin ne islam ne na lugha, ma'ana sun miƙa wuya kawai, amma a zuciyarsu babu imani. Me ke nuna haka? Da Allah ke walamma yadkhul al-iman, da kai imani bai ke ma'ana babu shi gaba ɗaya akan harshe yake, kaga nan munafiki ne. Waɗansu malaman suka fassara shi da cewa al-islam ne ma'ana mushrik, ma'ana matsayin da kuke ciki yanzu wanda kuka shiga musulunci a jiya ko shekaran jiya, kuna da mataki ne na islam. Ilimi da karatu a cikin musulunci shine zai sa ku samu mataki na yaqini. Yawaita ayyuka shine zai sa ku samu mataki na imani, daga nan har ku kai matsayin yaqini, daga nan har ku kai matsayin ihsani. Ina ba za mu fahimta. Wallam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. To kuma dai abin da zan rufe mana da shi, ina nufin game da wannan din, shine mu gane cewa akwai alaƙa mai girma tsakanin al-islam da al-iman. Lafazin al-islam da lafazin al-iman, na ga faɗa mana cewa lafuzza ne guda biyu. Idza istama'a iftaraqa wa idza iftaraqa istama'a. Kamar yadda al-islam da al-iman, kamar yadda al-faqir da al-miskin, kamar yadda al-anbiya wa salihun, dukkan waɗannan lafuzza ne idza istama'a iftaraqa wa idza iftaraqa istama'a. Me suke nufi da wannan yare nasu? Malamai da suka faɗi wannan zance suna nufin idza istama'a, idan a wuri ɗaya aka kawo kalmar al-iman, aka kawo kalmar al-islam, kamar nan gurin qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kamar cikin suratul Zariyat, fa akhadna man kana fiha min al-mu'minin wa ma wajadna fiha ghayra baytin min al-muslimin. Ga al-mu'minin ga kuma al-muslimin. Kamar kuma cikin hadisin akhbirni an al-islam, akhbirni an al-iman, kaga nan istama'a sun haɗu a wuri guda. To yayin da waɗannan kalmomi guda biyu suka haɗu a wuri guda, to kowace tana cikin kanta. Ma'anar al-islam daban da ma'anar al-iman. Ina ba za mu fahimta. Amma wa idza taraka, in ku sun rabu da juna ta fuskar lafazi, ga lafazin al-iman can a cikin faɗin Allah ta'ala wa man yakfur bil iman faqad habita amalu. Ga lafazin al-islam can a cikin faɗin Allah ta'ala inna ad-dina inda Allah al-islam. Ba tare da an kawo imani a wurin ba. Kaga istaraka ke nan lafzan, to istama amana sai ba ta fuskar ma'ana. Shi al-islam din da ke cikin inna ad-dina inda Allah al-islam, al-islam din da ke cikin faɗin Allah ta'ala wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yana ɗaukar ma'anarsa ta islam, yana ɗaukar ma'anarsa ta iman. Kamar yadda al-iman din da ke cikin wa man yakfur bil iman faqad habita amalu, Yana ɗaukar ma'anarsa ta iman, yana ɗaukar ma'anar kuma islam tare. Duk iman da ya zo cikin ya ayyuhal ladina amanu tun daga farkon sa har ƙarshe cikin alqur'ani yana ɗaukar ma'anar al-iman ma'a al-islam. Shine ma'anar da ijtama'a iftaraqa wa iftaraqa wa iftaraqa ijtama'a. Daidai da lafazin annabi da kuma as-salih, al-anbiya wa as-salihun. Idan aka kawo su haɗu da juna, as-salihun daban, al-anbiya ko ba ba. Wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Kaga annabiyun ga ash-shuhada ga as-salihun. Al-adabu yaktabi mughayara. Wannan ya nuna al-anbiya daban da as-salihun. An gane ku? Amma idan aka kawo kalmar as-salihun kadai ake to al-anbiya ba su. An gane ku? Da Annabi Ibrahim alaihi salam. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. So ya salihuna nan al-anbiya dan Annabi Ibrahim Khalilullah huwa al-qimma بعد نبينا مباشرة صلى الله عليه وسلم. حقيقة السابقون يا ظهر الأنبياء. حتى النبي يوسف ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ألحقني بالأنبياء. Dan ba wai as-salihun wanda suke kasa da darajar annabawa ba, yana neman ilhaquhu bil anbiya, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Haka kisra ne Ibrahim da Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Saboda haka as-salihun ne idan an ambace su kadai har al-anbiya su, kamar yadda al-faqir da al-miskin yana hada su da juna, ma'anan faqir daban da ma'anan miskin. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum. Amma idan aka ce fa kafaratuhu bi ta'amu asharati masakin, har fuqara'u din masu min awsi ma tudimuna ahlikum aw tusukum. Wa amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Dan haka ne al-islam da al-iman idan sun haɗu a wuri guda, ma'anar al-islam daban da ma'anar al-iman. Sai zan to ma'anar al-islam shine ayyukan zahiri, ma'anar al-iman shine ayyukan batini. Amma in aka kawo al-iman kadai cikin wata aya ko hadisi, to ya ɗauki ma'anar ya ɗauki ma'anar al-islam. Haka an kawo al-islam kadai cikin wata aya ko hadisi, ya ɗauki ma'anar ya ɗauki ma'anar al-iman. Shine ma'anar idan jama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Qalat al-a'rabu amanna ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. Allah ce wa in tuti'u Allah wa rasulahu, in har kuka yi da'a da Allah kuka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la yalidkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku wani abu na sakamakon ku. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aiki na gari, mace ko namiji, bakin fata ko fari, balarabe ko wanda ba balarabe ba, Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya, sannan kuma a ranar tashin kiyama Ubangiji ya ba shi sakamako na gari. Shine ma'anar wa in tuti Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a. Sai Allah ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne sannan kuma mai jinkai. Sai Allah ce
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah ce innamal mu'minun, san dai kadai waɗanda ke an sifa ta mummunai ko suna na mummunai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma lam yartabu, sannan ya zanto ba su yi shakka ba. Domin imanin da aka gurɓata shi da shakka ya zama tawayayyen imani, bambancin sa da babu kaɗan ne. So ake kai imani tatacce yankakke bisa ga tabbas da yaƙini, shi ne ma'anar thumma lam yartabu. Bugu da ƙari wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da Da kawunan da dukiyoyin fi sabilillah idan ya da kalmar Allah. Ba su da wata manufa a duniya sama da addini ya ci gaba. Haka suke dukkan wani motsi na su dan ya ci gaba. Haka suke amfani da dukiyoyin su dan ya ci gaba. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaika hum sadiqun. Irin waɗannan su ne masu gaskiyar imani. Sai wannan ke ƙara gaskata cewa ashe lalle imani ba da wata kuma musulunci ba da wata ake ba harka ce ta cewa mun gaza ba, kakanni na guda 40 dukkanin su musulmi ne, ko kuma ni gidanmu dangin malamai ne, ko dangin waliyai ne, ko salihan bayi ne. Duk wannan ba shi za a kalla ba, maganar ka da aiki ka za a kalla. Tunda Allah ce alladina amanu billahi wa rasulihi, su su imanin a karan kansu, ba wai babana ya yi imani ko kakana. Thumma lam yartabu, kuma ba shakka, sannan wajahadu, a ga ayyukan suna gwagwarmaya suna ƙoƙarin yada addinin musulunci. Bi amwalihim wa anfusihim, dukiyoyin da kawunan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyar ta musulunci yake sawa ya yada, gangan jikinsa kuma yana amfani da karfinsa da kuzarinsa da energy ɗinsa wajen ganin addini ya ci gaba. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, haka dukkan salihan bayi suka yi, haka yau ake buƙatar malamai su yi da ake kira magada annabawa. Abinda ake kira kenan cin gadon annabta din shine cin gadon ilimi da yaɗa shi. Manzo Allah ce inna ma bu'istu mu'alliman, an turo ne in zama mai karantarwa. Akwai bambanci tsakanin alim da mu'allim. Alim masani, kila baya sanar da kowa, ya zauna shi kadai yana cin albarkacin makaranta. Amma mu'allim ya fito zai koyar. In ko zai fito ya koyar, sai rana ta dake shi, sai ya samu sanyin hunturu, wata rana ya kwana ba a gidansa ba, wata rana ba a gidansa ba, ya ci mai daɗi ko mara daɗi watan wata rana, sai ya yi amfani da dukkan zamani wajen da'awa. Da abin da annabawa suka yi kenan. Qala inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. Ba wani zarfin zaman da zarfin makan wanda annabi Nuhu bai yi amfani da shi ba. Zamani dare ne ko rana, ya yi da'awa da rana, ya yi da daddare. Wuri kuma ko dai ya same su kadai a killace ko a cikin taron jama'a cikin dandali da majalisun zama da shakatawar, kowanne annabi Nuhu ya yi amfani da shi. Ba wani method a sirrance ko a bayyane da ake amfani da shi don kiran mutane zuwa ga musulunci wanda bai ba. Duk da ya kira wasu da yake, ku zo ku tara mun dukiya, ku zo ku yi hidima, ku zo ga gona, ga ganduna nan, a je a yi mun gona, a je a yi mun aiki a gona ta, a yi mun kaza, a bani kaza. A'a, wannan zamanin duk da ya amfani da shi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Abinda nake da su, ku nemi gafaran ubangijin ku daga zunubanku. Masu sata ku daina, masu shirka ku daina, masu kafirci ku ba, masu munafunci da ninkubarci ku daina. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. In har kun yi wannan istighfar, ni kai daga kun biya ni, ba na buƙatar komai. Wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin. Ba na buƙatar lada ko albashi, lada na yana wurin Ubangiji ta'ala. In kun yi wannan tun daga nan duniya Allah zai saka muku. Yursil samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Abu guda uku sakamakon tuba za a samu. Farko, Allah zai buɗe kofofin sama, ruwa ya, sannan kuma zai mana daɗi cikin dukiyoyin arziki a baka, sannan kuma zai mana daɗi cikin gyara population ɗin ƙasar ma ya ƙaru. Duk a sakamakon mai tuba daga kafirci, tuba daga fajirci. Dan ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa. Istaghfiru fi al-amr yayi yursil as-samaa, jawab al-amr ne wannan. Ma'ana in kun yi wancan sai a muku wannan, in ba ku yi wancan ba ba za a yi muku wannan ba. Sai ku ga kuɗin a hannunku amma ba su da albarka. Kuɗin da ba za su iya sai muku hasken wutar lantarki ba, kuɗin da ba za su iya sai muku ruwan da za ku sha ba, galaliya gare wanda ba gurɓatacce ba, wanda ba za a sha ba a yi kurkunu, wanda ba za a sha ba a kamu da kwalara, wanda ba za a sha ba a kamu da zazzaɓi na typhoid. Ruwan garai ga kuɗin, ba ku da kuɗin za ku sai ruwan, ba ku da kuɗin za ku sai hasken wutar lantarki. Saboda me? Ku da kun kaurace ma Ubangiji, sai Ubangiji ta Allah kaurace mu. Duk lokacin da jama'a sun kaurace wa Allah, sai masa hijira, sai Ubangiji ta Allah kaurace wa al'umma. Ba zai sake komowa ya yada arzikinsa ba, ya ba ta walwala da zaman lafiya ba, sai ta koma gare shi. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa.
Wa anna Allah sami'un alim. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza arada Allah biqawmin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Da haka waɗanda suka yi imani, suka yi jihadi, suka yi gwagwarmaya dan addini ya ci gaba. Ina jaddada wannan dan abin ta kai ciki ne. Abokanan adawa ne ke kare kuɗi dan addini ya ci gaba. Mu ba ma iya yi dan addini ya ci gaba. A gari kamar wannan na Maiduguri, a jiha irin ta Borno, wanda gaba ɗaya da Kirista ɗan asalin jiha da Kirista ɗan tirani wanda suka ƙetaro daga ƙasashen suka zo suka zauna, ga haɗa lissafin su gaba ɗaya sai su goma cikin gari ba. Da ƴan garin da ƴan tirani gaba ɗaya. To amma a yau idan ka zagaya coci coci, za ka ga coci yana cikin hayyacinsa sama da masallacin Juma'a. Coci a jere, a tsare, a shimfiɗe, a kance, ba kulawa. Amma kuma masallacin Juma'a sai ka samu da yanar gizo ya zama mafaka ga wanda ba ya da muhalli ya je ta kwana. Ya zama matattara ta kusuma jina. Don kusuma jina a masallaci ai ka san cewa babu shi da cikin musulunci. Ka ga yanar gizo gizo, ka ga kesu, ka ga tsumma, ka ga tumaki suna shiga da fita. Wani irin imani yake? Wani irin musulunci yake? Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Har yanzu bai jihadi ba, wa jahadu. Dukiyar da ka fito da aka fara da ita kafin kanka, bi amwalihim wa anfusihim. Sai da aka fara dukiya don kowa yana abin saboda yadda dan adam ke son dukiya. Manzo Allah ce inda dan adam zai samu rami guda biyu cike da dukiya, ga wannan rami cike, ga wannan rami cike, a nuna masa a ce wannan naka ne, da saman da ake kona kai da zai kona ki na ma kuma akwai na uku. Da aka manzo Allah shi dan adam kan lam yasla afahu illa turab, ba abin da ke cikin bakin su sai kasan kabari. Sai ku ita kadai ce biya ga. In ba haka ba, mutum yana da miliyan 100, yana da miliyan 200, yana da miliyan masu biliyan da cikin musulmi ba su kuwa. Sai dai ka samu tarbi irin mai ƙwaya 1000 din. In dai biliyan ce, biliyan ce dubu, amma kuma sai ka samu cewa ba wani abin da ke suna nama addini. Ba wani kazar-kazar, babu wata gwagwarmaya, ba wata himma, ba wani kwazo da yake wa addinin musulunci. To ya za a addini ya addini ba zai ci gaba sai lokacin da kai jihadi da kawo nan da dukiyoyi, kuma wannan shi ke nufawa da gaske muke bin imani, amma mu wannan ba da gaske muke. Da haka Allah ya ulai ka musadiku masu irin wannan jihadin da kai da dukiya su ne wanda suke gaskiyar imani. Allah
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Allah ce kul ka ce da su atu'allimuna Allah bi dinikum, da kuka zo kuka ce amanna, har yanzu da kan al'arab da kuka zo kuka ce amanna ɗin nan, atu'allimuna Allah bi dinikum, to kuke ku shelanta wa Allah addinin ku, ma'ana har sai kun san sannan Allah ya sani. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Ubangiji Allah yana sanar da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Ubangiji masani ne game da dukkan komai. Kafin ku zo gaban annabi ku yi da'awa ya riga ya sani inda da ma'ana kenan kamar ana ƙaryata su dangane da da'awar da imani, wanda ke nuna cewa kamar yadda muka faɗa tun jiya da aka ce al'arab ba ana nufin su duka ba, waɗansu daga cikin su ne masu sifar munafunci, har yanzu kuma waɗansu daga cikin su akwai wanda suka yi imanin na gari. Allah ya
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ce yamunnuna alayka an aslamu, suna yi maka gori wai don sun yi imani, suna ganin idan ma sun musulunta sun kai ne za ka ci gajiyar musuluncin nasu. Kun ka ce da su la tamunnu alayya islamu, kar ku goranta mun dan kun yi imani, ku zo kuna takamar ai kun shiga musulunci dan ku kara min yawan jama'a, sai da in kun koma baya ni ne zan yi hasara ko alama. La tamunnu alayya islamu, Balillahu yamunnu alaikum, Ubangiji ta'ala ne ke da cewa akan ku zai muku gori an hada ku fil iman, sai da shirye da ku zuwa ga imani in kuntum sadiqin, in haka da kuke. Inna Allaha ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Lalle Ubangiji ta'ala yana sanar da gaibin da ke cikin samai da gaibin da ke cikin ƙasa. Abin da ake nufi gaibi, dukkan abin da ya koyo a cikin sama Allah na sanar da shi, haka da abin da ke koyuwa cikin ƙasa Allah na sanar da shi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habatin fi dhulumatil ard, wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wata ƙwaya cikin duhun ƙasa da za ta koyi face sai Allah ya san ta. Babu wani abu da zai faru a cikin teku ko a birni face sai Allah ya san shi. Babu wani ganye da zai faɗo daga cikin itaciya face sai Allah ya san faɗowarsa, a ina ne kuma ya faɗo a dukkan duniya gaba ɗaya. Shine ya alamu ghaiba samawati wal ard. To wanda yake masa ne game da wannan shine kuma za a koye wani ba cikin zuciya da sani ba. Da haka alimin ko za su so. Da haka duk wanda zai imani sai ya yi imani dan Allah, kuma ya yi imanin nan nashi wato ainihin dan Allah ba shi sakamako, ba dai in ya musulunta ko ya yi imani wato yana ganin ya yi wa al'ummar musulmi gata ba. Ko da annabi lokacin da musulunta ba wai shi wa gata ba, kan wa gata. Kuma irin wannan ya kamata mu karanta, irin wannan saƙon ya kamata mu isar ga al'umma. Farko waɗanda ba musulmi ba su yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar ayoyi na alqur'ani, ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗa maka wannan dan cewa kan gata, ka tsaya ka yi tunani, ka sani cewa annabin da aka turo zuwa ga duk duniya aka turo shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya daina fassara musulunci ta hanyar ayyukan waɗansu musulmai. Wannan musulman ko da larabawa ne. A yau akwai waɗansu da dama a daga cikin musulmi zan ce kun masa shari'a, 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 shari'a. Ga Algeria ƙasar musulmi ce ba ta shari'a, larabawa ne ba. Ga Tunisia larabawa ne ba ta shari'a. Kuwait larabawa ne ba ta shari'a. Qatar larabawa ne ba ta shari'a. Jordan, Syria, Iraki, dukkan wannan larabawa ne ba ta shari'a. Dan me za ku ce ku kun shari'a? To kaga wannan sun jahilci addini. Inda sun san addinin mu ne ya ayyuhan nas ne duk duniya gaba ɗaya. Dan wani balarabe ya ke mu ina mu. Sai kenan. Na biyu, larabawa nan fa rabi da rabi, rabi akwai musulmi, rabi kuma akwai kirista. Lebanon fa rabi da rabi ake, akwai kirista akwai musulmi. Yanzu a siyasar Lebanon ma dole musulmi ya zama prime minister, kirista ya zama shugaban kasa, ko kuma kirista ya zama prime minister, musulmi ya zama shugaban kasa. Ba a yadda su riƙe guda biyu ba gaba ɗaya, saboda rabi da rabi ake. Idan ka je Syria akwai kirista, idan ka je a Kuwait akwai kirista, a Jordan akwai, a Tunisia, a wannan duk akwai. A sai kasance wasu larabawa ba shi ke nuna sun zama musulmi ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma musulman cikin su sun su larabawa, idan ka kwatanta tsakanin jarirai da masu sani, jariran nan ba su ne suke cin kashi 90 cikin 100 zuwa abin da ya sama, masu sanin su ba su 10 ba. Ko kun san cewa a yanzu yadda ake samun mata da suke haddace Qur'ani a Najeriya tunda aka fara na ɗin Qur'ani ko cikin sunna, ba a samun irin wannan ƴan mata ko da a Saudiya? Wallahi ko a Saudiya ba. Ko kun san cewa zarata a cikin Qur'ani da ake da su a nan cikin Borno, na tabbatar in na rantsa nake sun fi na cikin Madina yawa, ko kafara ba zan yi. Shi addinin ba wai na wani balarabe ba ne ba. Ba wai na wani balarabe ba ne ba, addinin na Allah ne, na wanda ya riko da shi. Gaskiya ce guda ɗaya ba. Ka tsaya ka ce ko balarabe ya abin nan. Yanzu in balarabe ya lalace sai ka ce ni ma bari in lalace tunda balarabe ya zama lalace. Da an nuna wata balarabiya a tashar NBC Middle East Broadcasting tana abin nan. Da labarai kanta a kwaye ta ce a to ga balarabe ma ba ta hijabi, ni ma ba ta hijabi. Ga wata tsigalalliya akwai ba ta hijabi, ni ma da nake nan Maiduguri dan me kake hijabi? Yanda ta lalace kuma ke sai ki lalace, dan ya lalace kuma ke sai ka lalace. Matsayin wanda yake tunda wani ya lalace ni ma bari in lalace, matsayin sa yana tafiya da gabbai sai ga gurgu yana jan gindi. Sai kai wallahi jan gindin na yana burge ni, sai shi ma wannan ku sai ya zauna yana jan gindi. Matsayin sa kenan cikin al'umma. Wannan dan kusanto da nesa, amma munin wancan tunda a fuskar addini ne ya fi muni. Matukar wanda ya tafiya irin su gurgu bayan ba gurgu ba, cewa za a yi yayi wauta da sakarci. Amma wanda ya addini na barna dan wani ya yi barna ba, ya yi kafirci da munafiki. Da kar ku kafa hujja da cewa larabawa ba sai larabawa ba hujja ba ne. Kuma larabawa nan ƙasashen da suke da yawa, yanzu idan ka ɗauki Saudiya da Kuwait da wato Qatar da Bahrain da United Arab Emirates da kuma wace ce Ba Yaman ba, guda shida ne daga cikin ƙasashen Gulf. Idan ka ɗauke su da Qatar, idan ka ɗauke su gaba ɗaya da Oman, ka riƙe sun ce daular Oman gaba ɗaya shidan ne, idan ka ɗauke su ba population sun ba bai kai rabin Najeriya. Yau Kuwait ko mutanen mai cikin Borno, cikin Maiduguri ba kai. Ka san mutum ne a Kuwait gaba ɗayansa? Mutum 800,000. Ko mu ne gaba ɗayan Kuwait, da sarakunan da talakawan da sojojin da 'yan sandan da immigration din da 'yan sandan cikin da matan da jariran da wanda ma duka 800,000 dan Allah. Ka a yi magana da mu a nan gurin? Kada mu rena kanmu, a nan za mu tsaya bi addini. A nan gurin, yau idan ya gaba a nan ba za mu yi can ba. Sai can. Ka duba duk inda musulunci yake farawa ba ƙasar Larabawa ba ce ba. Larabawan kuwa suke riƙe da addini ba su biya ba, su ne kawai suka ce suna shari'a. Duk ƙasashen Larabawa ba wanda suka ce suna shari'a. Kowanne da demokarasi ce ko tsari na mulukiya ko tsari na yan dictatorship irin su Saddam Hussein. Ba inda ake addini. Sai ku sa ku biya musu kuma ku halaka da suka halaka. Da haka kar wani ya kafa hujja da cewa bin nan ko nan gurin za a yi shari'a cewa a je Maka, a je Madina, duk fakewa ne, ba Qur'ani a nan wurin. Idan ma aka ce mahaddata kar a zo da waƙa, duk ayar da ta kasa ce jawo sun ne ba za su jawo ta ba. Za a jawo ta. A nan cikin Barna maza da mata duk sun jata. Ku sa sai kan je wani gari an yi hoto ko bin shari'a ta je Sudan ko wani Misra. A nan za a yi kai. Karan ba ta kan lokaci, duniya tana ta tafiya fa, an kusa tashi wallahi. Ni ma ga mu Allah tun kafin a tashe mu da gai. Wallahi inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Ubangiji ta Allah ya san gaibin da ke cikin sama da gaibin da ke cikin ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun. Lalle Allah.